شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل بدعة ضلالة. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi mana maraba da sake saduwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka. A darasinmu na yau za mu yi magana kan Lailatul Qadri da yanda ake son mu nemi Lailatul Qadri. A karatunmu na jiya mun bayyana muku cewa Lailatul Qadri dare ne mai daraja, dare ne mai albarka. Ana samun wannan dare a kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana. Haƙiƙa tabbatacce Lailatul Qadri na cikin kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana, kuma ana samun daren a tsakanin witirin 10 na ƙarshen Ramadana. Daren yana tsakanin dare ku ne guda biyar, ko dai ya zama daren 21 ga watan Ramadan, ko ya zama daren 23 ga watan Ramadan, ko ya zama daren 25 ga watan Ramadan, ko ya zama daren 27 ga watan Ramadan, ko ya zama daren 29 ga watan Ramadan. A tsakanin waɗannan dare ku guda biyar ake samun Lailatul Qadri. Kuma yana da muhimmanci a fahimci cewa dare shi ke gaba da yini. Yayin da muka ce daren 21 ga watan Ramadan, ana nufin ran da ka kai azumi 20, to daren 21 kenan. Daren 23 ga watan Ramadan, ran da ka kai azumi 22, daren rannan shi ne daren 23. Ran 25 ga watan Ramadan, daren 25 ga watan Ramadan, ran da kai azumi 24, daren wannan rana daren 25 kenan. Idan aka ce daren 27, ran da kai azumi 26, daren wannan ranan shi ne daren 27 ga watan Ramadan. Idan an ce daren 29, ran da kai azumi 28, daren wannan rana shi ne daren 29 ga watan Ramadan. Ko kuma a Hausar da za ka fahimta, in aka ce maka daren Juma'a, ana nufin ranar Alhamis da daddare, wannan daren shi ne daren Juma'a. To wannan dare mai albarka, Lailatul Qadri, ana samun ta a witirin 10 na ƙarshen watan Ramadan. Aƙalla idan ba za ka raya kwanaki 10 da ibada ba, waɗannan kwanaki ko waɗannan dareku ka raya su da ibada domin neman dacewa da wannan daren. Dare yana farawa ne daga faɗuwar rana zuwa hudowar alfijir. Idan za mu raya kwanakin nan ko darekun nan 10 da ibada, ko mun ga wata alama ko ba mu ga wata alama ba, tabbatacce mun dace da daren. Musamman in za mu iya tashi a ƙarshen dare, bayan dare ya raba biyu, rabin dare na ƙarshe, ka tashi a lokacin, ka yi sallolinka, ka yi addu'o'inka, ka yi zikirorinka, Ko ka ga alama ko baka ga alama ba, insha Allahu ta'ala ka dace da wannan dare, abinda ake badawa na fadala Allah zai baka. Amma Allah cikin rahamansa idan ya so ya gwada maka wata alama sai ya gwada maka, domin akwai yiwuwar a ga alama ɗin. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta ce masa, ya Rasulallah, ka faɗa mini, in aka nuna mun Lailatul Qadri har na gane daren, wani addu'a zan yi? Kaga ta tambayi manzon Allah in aka nuna mata, bai Musa cewa ba a gani ba, kawai sai ya faɗa mata addu'an da za ta yi. Kenan ya tabbatar da ita tana iya ganin alama, ana iya fahimtar cewa lallai daren ya kasance. Sai ya koya mata addu'an da za ta yi, ya ce mata, ki ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan shine addu'an da manzon Allah ya koya mata. Kenan idan Allah ya sa ka yi muwafaka ka dace da Lailatul Qadri, to wannan addu'a ake so ka yawaita yi. Ko da za ka roƙi Allah waɗansu bukatunka, to ka surka dai da wannan addu'a ka yawaita faɗinsa, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Da ma za ka faɗi wannan addu'an kawai baka roƙi Allah wata buƙata ba, Allah ya san zuciyanka, ya san bukatunka, ya san abin da kake so. Da faɗan wannan kalmar da annabi ya koyar, Allah zai biya waɗancan bukatun gaba ɗaya. A daidai wannan lokaci ko a daidai wannan waje, yana da kyau mu ankarar da 'yan uwa irin ƙarerayin da ake yi game da alamomin Lailatul Qadri. Wani sai ya ce maka in daren ya kasance za ka ga bishiyoyi duk sun faɗi sun yi sujuda wa Allah. Wani kuma sai ya ce maka hatta ɗakuna da gine-gine za ka ga duk sun faɗi sun yi sujuda. Wani kuma sai ya ce maka komin nisan duniyan da kake, daga inda kake kana kallon ɗakin Ka'aba. To dukkan waɗannan alamomi da mutane ke faɗi da alamomi masu kama da haka ba su tabbata ba daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan Allah ya so ka ga wata alama wanda za ta nuna maka alamar daren, Allah yana iya maka wannan. Amma akwai alamomi da manzon Allah ya bayyana su a dunkule wanda ke nuna alamar samuwan daren. Manzon Allah ya ce dare ce sakakkiya, dare ce mai daɗi, dare ce wanda babu sanyi, babu tsananin zafi. Malamai suka ce in daren ta kasance duk abin da ke zuwa ya musguna wa mutum a cikin dare ba za ka ji a daren ba. In sauro ne, rannan ba sauron. In wani abu ne, rannan babu. In zafi ne, ba za a ji zafin ba. In sanyi ne, ba za a ji sanyin ba. Kila shi ya sa ma akan yi ta bacci har da minshari har daren ya wuce ba a sani ba. Kuma idan gari ya waye, rana za ta fito, rana za ta fito ba ta da haske mai zafi, ba ta da hasken da yake kashe ido, kamar alaman ita ma dai ta wayi gari cikin rauni. Waɗannan su ne alamomin da manzon Allah ya bayyana sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, waɗansu hadisan kuma sun tsananta mana fata da tsammanin samun Lailatul Qadri a kwanaki guda uku: daren 25, daren 27 da kuma daren 29. Sannan akwai waɗansu hadisan kuma ingantattu da suka tabbatar da cewa ana samun Lailatul Qadri a daren 27 ga watan Ramadan. Lokacin da manzon Allah ya fito a wani dare, ya fito daren 23 ga watan Ramadan, aka yi sallolin dare a cikin masallaci. Ya sake fitowa ran 25, amma daren 27 kuma da manzon Allah ya fito sai ya tada matansa, ya tada iyalansa da duk wanda zai iya sallah. Aka zo aka yi kusan kwana ana sallah. Malamai suka ce wannan ma na daga cikin alamomin da ke gwada cewa ana samun daren 27 ga watan Ramadan. Hadisai sun yi nuni ga cewa a wannan dare 27 ake da zato mai ƙarfi na samun daren. Allah Tabaraka wa ta'ala dai ya faɗa mana fadalan wannan dare a dunkule a Suratul Qadari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Lailatul Qadri khairun min alfi shaharin. Dare ne ƙwaya ɗaya ya fi watanni 1000 wanda babu daren a ciki. Watanni 1000 kuwa sun kai shekaru 80 da wani abu. Yana daga cikin fadalan daren, tanazzalul mala'ikatu warruhu fiha. Mala'ikun Allah hadda mala'ika Jibril suna sauka a cikin daren, suna addu'an alheri wa bayin Allah. Sannan Allah ya ce salamun hiya. Daren gaba ɗayanta aminci ce tun daga farkonta har zuwa huduwan alfijir. Daga cikin fadalan daren, duk addu'an da mutum ya roƙa, Allah ba zai mai da addu'an ba, Allah zai biya bukatansa. Na biyar daga fadalan daren, duk wanda ya tsaya cikin daren ya yi sallan nafila, an gafarta masa duk abin da ya gabata na daga zunubansa. Sannan a wannan dare Allah ke faɗa wa mala'iku abin da zai faru a cikin shekaran gaba ɗaya. Yanwa musulmi, ina ƙara mana addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace da wannan dare. Idan Allah ya sa mun dace, kar mu manta ƙasanmu da jihohinmu da yan uwan musulmi duk inda suke a duniya cikin gwawaban addu'o'inmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
طيف الأماني والسرور فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان.